Barka da zuwa Gaskiya One TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Khalisa kashi na farko. Saukowar jirgin su kenan mai suna Eric Air National Airport Abuja, wanda daga Indonesia yake. Ai kam na gyara zama don na ga masu fitowa daga jirgin. Wasu mata da maza na gani wanda da dukkan alamu 'yan makaranta ne. Suna sanye cikin uniform ɗinsu, dogon wando da riga, sai ɗan hijab a kansu. Dukkansu irin kayan ne a jikinsu. Kutsawa ne cikin student ɗin. Can na hango wasu 'yan mata su uku wanda da dukkan alamu ba za su wuce shekara 17 bakwai ba. Biyu farare, ɗaya kuma chocolate ce mai suna Fatima, suna ce mata Tima. Tima ce ta ce a Shushu da Khalisat, wallahi wannan composition ɗin da school ɗinmu suka tura mu yayi ya kuma ƙawatar. Ashe haka Indonesia take da kyau. At least mun ɗan buɗe ido. Susu ta ce, gaskiya dai my sister. Tima ta ce, wai me yasa yau Khalisat ba ta magana? Tun muna cikin jirgi ba ta cewa komi. Ko abinci da aka bamu bata ci ba, kofi kaɗai ta sha. Shushu ta ce, wallahi ni ma na damu. Khalisat ta yi murmushi ba tare da ta ce musu komi ba. Duk maganan nan da suke tafiya suke. Suna fitowa suka ga motar makarantarsu ta zo ɗaukan su mai suna Turkish International School. Suna shiga motar, Khalisat ta ji gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Riƙe ƙirjinta ta yi, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Tima da Shushu suka daddaɓa ta. Susu ta ce, Khalisat, ki daina kuka please, ki faɗa mana me ke damun ki. Tima ta ce, ko baki da lafiya ne? Ko ciwon cikin ki ne ya tashi? Khalisat ta girgiza kai tana matsar hawaye. Shushu ta ce, Khalisat, kin fa san daddy nawa ya ce zai sayo wa dukkaninmu gift in har muka yi winning. Kuma gashi Allah ya sa mun ci. Khalisat ta share hawayenta, muryarta mai kama da ta yara kuma ƙarama ta ce, Shushu, Tima, wallahi ban san me yasa ba, ji nake kamar wani abu zai faru da ni yau. I can feel it, dama tun ɗazu nake bada mafarki. Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, I can feel it. Wallahi my destiny is going to change today. Ta ci gaba da kuka. Shushu da hawaye ya cika mata ido don su ukun suna bala'in son junansu. Idan an taɓa ɗaya to an taɓa dukkansu ne. Iyayensu abokanayen juna ne. Shushu ta ce, Khalisat, ki daina magana haka, addu'a zaki. Kin san muna son ki, so damuwarki damuwar mu ce. Please ki daina kuka. A hankali ta ɗora kanta kan kafaɗar Tima, daidai nan bus ta tsaya. Don an kawo ƙofar gidan su Khalisat. Sallama ta yi wa Shushu da Tima ta sauko, su kuma suka wuce don kai kowane ɗalibi ƙofar gidansu. Katafaren gidansu mai masifar kyau ta shiga. Kallo ɗaya zaka musu ka san gidan manya ne. A hankali take tafiya tana janye da trolley ɗinta. Abin da ya bata mamaki shine babu mai gadi kuma babu security ɗin gidan. Ƙofar falon su ta buɗe ba tare da ta yi sallama ba. Abin da ta gani ya sa idanunta suka fara juyawa. Tush tush ɗin da ta ji alamun ƙaran bindiga ya sa juyawan da idanunta yake yi ta ji ya daina. Sake ɗago daradaran idanuwanta ta yi. Ta ga babanta da mamanta a kwance a ƙasa cikin jini. Wanda ta ga an harbi babanta daidai tsakiyar zuciyarsa, mamanta kuma a kai. Jakar da ke hannunta ta yar ta ƙarasa cikin falon da gudu za ta faɗa kan iyayenta. Amma mutumin ya nuna ta tare da faɗin, ku riƙe min ita. Tasowa yayi yana murmushin ƙeta. Khalisat ta ce, Abban Shushu, me yasa ka kashe min iyayena? Ba abokinka ba ne? Kar fa ka manta mu fa 'ya'yanku mu ne muka haɗa zumuntar da ke tsakaninku. Me yasa? Me iyayena suka maka, Abban Shushu? Ƙara ɗago kanta ta yi ta kalli wasu mutane masu baƙaƙen kaya, tana bin su ɗaiɗai da kallo, idon ta ya sauka akan mai gadin gidansu, shi ma riƙe da bindiga. Za ta yi magana Abban Shushu ya kwashe ta da wani mahaukacin mari, wanda sai da jikinta ya daina aiki na tsawon minti 4. Ya ɗau bindiga ya saita kanta zai harbe ta, amma sai ya samu kanshi da kasawa. Ya ɗan cije leɓe. Idan ya kalle ta yana ganin fuskar 'yar shi tilo Shushu. Ya san suna son junansu. Balle ma Shushu tana bala'in son Khalisat. Mai da bindigar ya yi cikin aljihu sannan ya juya mata baya. Cikin kakkausar murya ya ce, Khalisat, ba zan kashe ki ba ne saboda abu ɗaya tak. ‘'Yata Shushu, na san yadda take son ki, amma yanzu zan yi maganin abun. Khalisat ta ƙara fashewa da kuka, gashi ba halin guduwa. Gashi ba halin ta je ta taɓa mamanta da babanta da take gani cikin jini. Kuka take kawai, ji ta yi Abban Shushu ya ce, Khalisat. Ta ɗago daradaran idanunta ta kalle shi, sai ji ta yi wani fi ya fesa mata salton a idanunta biyu, ta sulale ƙasa tana ihu saboda azaba. Duk da haka bai ji tausayinta ba, ya ce ma gardawan da suka riƙe ta, ku gwala min idonta. Aiko suka gwale, duk da idanun sun yi bala'in ja saboda azabar Soltos. Amma haka ya ƙara fesa sai da Soltos ɗaya ya ƙare a idanun Khalisat. Take ita ma ta sume a wajen warwas saboda azaba. Abban Shushu ya zaɓo mutane biyu, mai gadi da wani basamude. Ya ce, ku ɗau yarinyar nan, ina so ku kai ta can Nijar. Nijar ɗin ma ƙauye, ƙauyen ma cikin kasurgumin dokar daji. Dajin ma da babu mahalukin mutumin da zai iya zuwa saboda gudun kar wata rana ta tona mana asiri. Ba na son ta dawo Najeriya. Suna rawan jiki suka fito da Khalisat suka sa ta a mota suka ja. Abban Susu ya fashe da dariya. Ya tsuguna yana shafa fuskar baban Khalisat ya ce, "O dear amini na, kai kuskuren yarda da ni, gashi yanzu dukka dukiyarka ta dawo tawa. Na kashe idanun ‘yarka Khalisat wanda har abada ta dawo makamniya."
Ya ƙara fashewa da dariya ya miƙe ya ce ma sauran bodyguard ɗin, ku zuba kalanzir a gidan ku ƙona. Kuma ku yi maza ku bar unguwar yanda babu wanda zai yi zaton kashe su aka yi. Sai dai kowa ya yi zaton gobara ce ta kashe su. Yana faɗin haka ya ɗau wani fito ya fita daga gidan da yake unguwar shiru-shiru ce. Yana barin gidan sauran bodyguard ɗin suka fara zuba kalanzir ɗin. Sun zuba a jikin katifu, kujeru da labulayen ɗaki, sai kuma suka zuba a jikin maman Khalisat da babanta, waɗanda tuntuni sun riga sun mutu. Sai da suka fito bakin ƙofa sannan suka ƙyasta asana suka wurga cikin ɗakin. Aiko ɗaki ya kama da wuta sosai. Da sauri suka shiga motarsu suka bar unguwar ba tare da ko mutum ɗaya ya gansu ba. Sai murna suke don Abban Shushu ya ce zai biya su da kyau. Abin da suka manta shine Allah mai kowa mai komi wanda ya halicce su ya gansu. Kuma seriously zai biya ma wanda suka kashe haƙƙinsu. Wuta ci take sosai, maƙwabta sun fara jin ƙauri suka fito. Mutane da yawa suka ga wutar har ta fara fashe-fashen abubuwa. Nan da nan aka fara ba da taimakon gaugawa. Wani maƙwabcinsu ne wanda yake shiri da Alhaji sosai ya ce, inna lillahi. Wallahi tare muka dawo da Alhaji daga sallar azahar. Ya shiga gida, ni kuma na wuce nawa gidan. Allah Ubangiji ya sa ba sa cikin gidan wutan ya kama. Ciro wayan shi ya kira wayanda gwamnati ta ware domin kashe wuta. Nan suka ce masa ga su nan zuwa. Sannan ya kira lambar baban Khalisat. Bugu ɗaya suka ce masa a rufe. Nan ya ji gaban shi ya faɗi. Da sauri ya lalubo lambar yayan baban Khalisat, Lamido, wanda su ma a nan Abuja suke da iyalansa. Yana ɗauka ya ce, Alhaji, ka zo gidan ƙaninka baban Khalisat, wuta ya kama, kuma ba a san inda baban Khalisat yake ba. A ruɗe wan baban Khalisat ya faɗa wa matansa da yaransa. Suka hayo mota suka taho. Lokacin da suka zo, Lamido da yaransa biyu maza da suka biyo shi suka ƙarasa wajen da sauri. Yanda suka ga wutan na ci ne ya sa hankalinsu ya tashi. Kashe wutar aka ringa yi, da kyar da siɗin goshi aka samu wutar ta mutu ƙurmus. Cikin wayanda suka zo kashe wutar kuwa har da Abban Shushu. Ya yi fuskar damuwa kama da gaske. Bayan an kashe wutar an tabbatar ta mutu, sannan jami'an kashe wutar Lamido da yaransa biyu masu suna Idris da Isiya suka shiga gidan gabansu na faɗuwa, Allah ya sa baffansu baya cikin wutar. A hankali suka fara bincike har suka shigo cikin falon wanda yake da sauran abubuwa na hayaƙi. Sai da aka gama kashewa sannan Lamido da sauran mutanen suka ƙaraso ciki. Abin da suka gani ya ba su mamaki. Baban Khalisat da matarsa jikinsu ya ƙone ƙurmus ya dawo toka. Amma fuskokinsu ko alamun wuta ya taɓa su babu. Hasali ma sai wani haske tare da murmushi da ke kan fuskokin nasu, sannan zufa a goshinsu. Lamido da yaransa Idris da Isiya suka fashe da kuka. Lamido ya ɗau kan ƙanin shi ya rungume yana kuka sosai. Ya ce, haba Haidar, me yasa zaka mutu ka bar ni? Ka san kai kaɗai nake da shi a duniya, kai ne kaɗai ƙanina. Ba za ka tsaya ka aurar da yaranka ba, Khalisat da Khalis? Kuka yake sosai ya ma fara fita daga hayyacinsa. Ambato Khalisat ɗin da ya yi ne ya sa Idris ya ce, Dad, ina Khalisat? Lamido da ke kuka sosai jin an ambato Khalisat wanda yake so yake kuma ji da ita, ya sa ya ɗago kai ya kalli Idris da kuma Isiya. Isiya ya ce, Dad, Tima ta ce mun tare suka dawo. Ita aka fara saukewa a gida ma. Sai a lokacin nan Abban Shushu ya yi magana ya ce, Shushu ma na gida, ta ce min Khalisat suka fara saukewa. Hankalinsu ne ya ƙara tashi. Ɗaɗɗaga abubuwan da suka ƙone suke suna neman gawan Khalisat. Idris ne ya ce, Dad, kowa ya juyo yana kallon shi. Ya ce, Dad, zo ka gani, wannan ba trolley ɗin da ka siyo ma Khalisat ba ce lokacin da ka je Las Vegas? Dad ya karɓi trolley ɗin wanda ya soma ƙonewa ya ce, shi ne. Jikinsu ya yi sanyi. Baban Shushu da murya kamar zai yi kuka ya ce, hala ita ta ƙone ƙurmus, shikenan na rasa abokina da kuma ƙawar 'yata. Shushu wayyo Allah na, ya fashe da kuka sosai. Duk aka dawo kan shi ana lallashi a falon. Kusan kwanansu 3 a kan hanyar saboda motar na ba su wuya. Khalisat kuwa har yau bata farfaɗo ba. A rana na uku ne suka isa Nijar, wani ƙauye mai suna Doso. Akwai wani babban daji wanda ba kasafai mutane ke zuwa cikin dajin ba saboda namun dajin da suke a ciki. Ciro ta suka yi daga motar suka kwara mata ruwan sanyi a jiki, wanda hakan ya sa ta kwala ihu, wanda sai da dajin ya ɗau ihun. Daidai lokacin wani namiji cikakken buzu dogo, amma yana da cikakken jiki sosai, don ko kaɗan ba siriri ba ne. Kyakkyawan gaske ne shi, yana da dogon hanci da ƙaramin pink lips, manyan idanu garas, ga gashi a kansa kamar na ɗan Indiya. Sanye yake da dogon wando da wani riga wanda yawancin masu zuwa farauta ke sawa. Bayan shi kuma ya sa kwari da baka wanda yake harbe namun daji da su. Aƙalla shekarunsa za su yi 27. Bayan sa wasu maza ne biyu amma ba su kai shi girma ba. Don su yara ne 'yan shekara 20-20 haka. Kowannensu na jan akalar dokinsa. Jin ihu ya sa dukkansu suka tsaya cak. Yaran za su yi magana wannan haɗaɗɗen namijin saurayin mai suna Haidar ya ɗora hannunsa a saman leɓɓansa suka yi shiru. Kulle dawakin ya yi a jikin wani bishiya sannan ya ciro kwari da bakan shi. Su kuma yaran suka ciro addodinsu saboda in ma wani abu ne su kashe abun. Tafiya suke saɗaf-saɗaf har suka kai inda suke jin ihu, amma sai suka laɓe a cikin ganye. Gani suka yi wata yarinya wanda idonta a kulle tana kuka sosai.
Tana faɗin, "Baba mai gadi, kar ka jefa ni cikin rijiya, kar ku manta alkhairin da babana ya ma, don Allah ku mun rai." Ɗayan ya ce, "Umarnin mai gida muke bi." Khalisat ta ci gaba da kuka tana, "To ku ban abinci, yunwa nake ji." Haidar na gani za a yi kisan kai ya sa ran shi ya ɓaci, zuciyar shi na ta tafarfasa. Umarni ya ba yaran shi su tsaya a wajen, bari ya ɗauko dokin shi. Zuwa ya hayo dokin shi, da wani irin gudu ya fito filin. Ji suke sukutum sukutum, alamun takun doki ya doso inda suke. Suna ganin wani ya gansu, ya sa suka ɗaga Khalisat suka jefa cikin rijiya. Amma kafin ta ƙarasa cikin rijiyar, Haidar na ɗaga kan doki. Kafin ya ƙaraso inda suke ya saki kwari da kwafa. Allah ya ba mu Haidar baiwar saitin abu. Kawai sai Aron ɗin ya caki gefen wandon makarantar jikin Khalisat ya ɓula bango. Sai abin ya dawo kamar hook. Hakan ya sa bata ƙarasa cikin rijiyar gabaki ɗaya ba. Kafafunta a sama, kanta a ƙasa. Abin da Haidar bai sani ba shine kan Khalisat a cikin ruwan rijiyar yake, saboda rijiyar a cike take. Gadan-gadan yayo kansu mai gadi wanda tuni suka fara gudu. Don kallon muskil ɗin Haidar kaɗai suka yi suka san wannan namijin zai yi bijimin ƙarfi. Gudu suke, Haidar na bin su kan dokin shi. Hannunsa ɗaya a saman akalar dokin. Ɗayan hannun ya sa ya buge kan mutumin da ke tare da mai gadi. Aiko ya faɗi a ƙasan wajen. Mai gadi bai yi wata wata ba ya ci gaba da gudu. Haidar ya daki kan dokin shi a zuciye tare da ce masa, "Tsaya Hisham." Cak dokin ya tsaya. Haidar ya duro daga kan doki, ya miƙar da mutumin tare da kai masa naushi. Wani wawan naushi ya sake kai masa a hanci ya ce, "Me tai muku za ku kashe ta?" Ya sa kafa ya kwashe shi, "Ba za ka ban amsa ba?" Zai sake kai masa naushi ya ji tas mai gadi da ke nesa da su ya harbi Haidar a muskil ɗin shi. Ya tako ya tsaya kusa da Haidar, ya saita bindiga a kan shi ya ce, "Sake shi." Haidar ya saki mutum ɗin, mai gadi ya ja shi suka bar wajen. Haidar ya riƙe hannunsa da ke bleeding sosai, rigar da ke jikinsa ya cire. Da na ga ƙirjin Haidar sai da na tsorata, yanda kuka ga Hrithik na Indian films haka Haidar yake. Sai dai Haidar ya fi Hrithik. Ya ga rigar yayi ya ɗaure hannunsa gam tare da ɗan ƙara saboda azabar da ya ji. Juyawa yayi yana tafiyar shi na cikakken namiji ya ƙarasa kusan rijiyar. Kallo ɗaya ya yi wa Khalisat ya maza ɗauke kai. Gabaki ɗaya rigar Khalisat ta kwaye ta yi sama ta rufe mata fuska. Allah ya sa da bura a jikinta. Yaran da Haidar ke tare da su suka yi magana daga maɓoyarsu. "Mu fito namiji," don haka suke ba su ƙetare umarnin Haidar. Ce musu yayi, "Ku tsaya, a lokacin fitowar ku bai yi ba." Ƙarasawa yayi jikin rijiyar, hannunsa ɗaya ya saka ya riƙe ƙafafuwan Khalisat gam. Sai kuma ɗayan wanda aka harbe shi ya saka yana ƙoƙarin cizge around ɗin daga jikin bangon rijiyar. Ƙara ya saka saboda yadda hannun shi ke mushi azaba. Ya fizgi around ɗin da ƙarfin shi, aiko ya ciru. Ɗayan hannun kuma ya ciro Khalisat wanda ya yi mamakin rashin yauninta. Shimfiɗe ta yi kusa da rijiya, duk abin da yake yana kau da fuska saboda baya son ganin tsiraicin mace. Hannunsa na rawa ya sa ya janyo rigar da ya rufe mata fuska. Ya sauko da rigar jikinta, dum ya ji a ƙirjinsa lokacin da ya kalli fuskanta. Yaran da yake tare da su ya kira, "Barid, Burhan." Da sauri suka fito daga maɓoyansu suka ƙarasa. Barid ya taɓa hannun Haidar ya ce, "Kai suka harba?" Ba tare da ya ba su amsa ba ya ce, "Ku ɗarme min ita a bisa doki na mu tafi gida." Ɗora ta suka yi kan dokin shi, shi ma suka taimaka masa ya hau kan dokin, sannan suka fara tafiya. Abuja. Haka aka sallaci dad ɗin Khalisat da mominta. Amma ba a ga gawar Khalisat ba kamar yadda Abban Shushu ya faɗa. Sai aka ɗauka hala ita ta ƙone ƙurmus ne. Asalin labarin. Alhaji Lamido da Alhaji Haidar wa da ƙane ne. Su kaɗai iyayensu suka haifa, inda iyayensu suka mutu suka bar musu tarin dukiya. Alhaji Lamido ya auri matarsa mai suna Binazir, inda ta haifa masa yara huɗu. Haidar ne babban ɗansu, sai Idris, sai Isiya, sai kuma autarsu Tima. Alhaji Haidar ya auri matarsa Hauwa Zabo, inda ta haifa masa yara biyu, Khalisat da Khalis. Alhaji Lamido da Alhaji Haidar suna zama na amana, ga su da son junansu ba a taɓa jin kansu. Gashi sun haɗa kan iyalansu, Haidar da Khalis suna Mexico inda suke karatun likitanci a can. Kuma har yanzu Alhaji Lamido bai faɗa musu zancen mutuwar Alhaji Haidar ba, don ya san hankalinsu zai tashi, balle ma Khalis har su kasa karatu. Abban Shushu abokin Dadi ne sosai, partenaire ɗin shi ne a wani kamfani da suka buɗe mai suna Takaful. Yarinyar shi Susu sa'ar Khalisat ce, tana son Khalisat sama da tunanin mai karatu. Wani irin shaƙuwa suka yi da Khalisat, wanda ba ta iya wuni ba ta je gidan su Khalisat ba. Yanzu haka tana asibiti an kwantar da ita. Don lokacin da aka gaya mata gobara ta kama gidan su Khalisat, kuma Khalisat ɗin ta mutu a ciki, sumiya ta yi a wajen. An zuba ruwan an yi fifita amma shiru bata farfaɗo ba. A lokacin ne baban Shushu ya fara tunanin da bai sa an jefar da Khalisat ba. Gashi yanzu 'yar shi tilo tana neman mutuwa saboda wata banzar Khalisat. Baban Shushu kullum burin shi shine ya mallaki dukiyar Alhaji Haidar. Saboda Alhaji Haidar ya fi shi da komai, ga kuɗi ga dukiya, ko ina ana son sa, talakawa na son sa saboda yawan taimakon shi. Shi ya sa ya kashe shi, kuma kafin ya mutu sai da ya sa Alhaji Haidar ya sa hannu cewar duk dukiyar shi ta koma ta baban Shushu. Wannan kenan. Alhaji Kamisu zaune a katafaren falon shi, matar shi Binazir zaune kusa da shi idonta ya yi ja.
Sai Idris, Isiya da kuma Tima, wanda ta kwanta jikin mamanta tana ta kuka sosai. Ta fi jin mutuwar Khalisat sama da ta kowa saboda tare fa suka rabu a school bus. Binazir cikin murya mai sanyi ta ce, ya kamata ka kira 'yan makaranta, Khalis da Haidar. Ya kamata Khalis ya san iyayensa sun rasu. Alhaji ya kalli matar shi ya ce, Hajiya, idan na faɗa musu Khalis ba mu san halin da zai shiga ba, gashi baya ƙasar. Gwara yanzu mu kira su su dawo, dama jiya Haidar ya kira ni ya ce mini sun yi hutu amma ba su son su dawo Najeriya ne. Hajiya ta ce, shikenan Alhaji, hakan yayi. Sai kuma zancen Tima, ka ganta nan jikinta yayi zafi kamar wuta, na ba ta haƙuri amma ta ƙi. Alhaji ya ce, my baby, ta ɗago fuska, ya ce, zo wajena. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa jikin Dad tana kuka, ta ce, Dad, ka ce ma Khalisat ta dawo. Da kyar Dad ya lallashe ta, ta yi shiru. Niger. Suna isa gidan su Haidar, Haidar ya duro daga saman dokin shi tare da sakin ƙara. Kallon su Bari da yayi ya ce, za ku iya tafiya gidanku. Tare suka ce, to namiji, sannan suka juya kowannensu ya tafi gidansu. Ɗayan hannunsa mai lafiya ya sa ya ɗauki Khalisat tak a kafaɗar shi, sannan ya nufi ɗan ƙaramin gidansa na ƙasa da ita. Wata 'yar tsohuwa ta taso wadda aƙalla za ta kai shekara 60. Da yarensu na Bujaye ta ce, Haidar, me ya same ka a hannu? Wace ce kuma wannan? Cije leɓen shi ya yi sannan ya ce, Ummi, a bar maganar nan zuwa anjima. Yanzu ki ceci rayuwar yarinyar nan don ba ta lumfashi. Ummi ta ce, oh ya, shigo da ita ɗaki to. Ummi tana gaba suka shigo ɗakin. Tabarma ta shimfiɗa a falon nasa da ba kujeru, sai siminti kaɗai. Shimfiɗar da Khalisat ta yi a kan tabarmar. Ummi ta taɓa Khalisat da alamun damuwa ta ce, Haidar, samo ganyen magarya yanzun nan da ruwan Zamzam. Fita ya yi duk da hannun shi na azaba, maƙwabtan shi na saidawa. Zuwa ya sayo ya kawo wa Ummi. Zama ya kusa da ita sannan ya ga ta buɗe bakin Khalisat ta zuba Zamzam ɗin a ciki. Sannan ta sa bakinta a cikin bakin Khalisat ta bura mata iska. Sannan ta dawo ta danna ƙirjinta. A hankali Khalisat ta yi wani tari. Sannan ruwa da yawa ya fito daga bakinta. Ummi ta karɓi ganyen magaryar ta wanke sannan ta matse ruwan. Ta buɗe bakin Khalisat ta zuba, ta matse hancin har sai da ta haɗiye. Kallon fuskar Khalisat ta yi ta ga yadda jijiyoyin idonta da suke a rufe suka fito ɓaro-ɓaro. Hannu ta kai ta buɗe idon Khalisat, ta ga gabaki ɗaya idon haki ya cika shi. Babu bakin tsakiyar idon, gabaki ɗaya idon ya koma fari sai kuma haki. Ummi ta ce, Haidar, ban sauran ruwan Zamzam ɗin, ya miƙa mata jiki na rawa, shi ma ya dawo kusan ta ya zauna. Ummi ta ƙara buɗe idon Khalisat ɗin ta ɗiga ruwan Zamzam, wanda hakan ya sa Khalisat yin ihu. Ihu take yi sosai, can sai kuma ta yi shiru, ta ci gaba da barcinta. Haidar ya ce, Ummi, me ke damunta? Juyawa ta yi ta kalli ɗan nata, hannunsa ta kama ta buɗe, ta zuba wasu magunguna. Sannan ta sa ƙarfe tana neman bullet ɗin. Haidar sai cije baki yake. Da kyar Ummi ta ga bullet ɗin, sannan ta ciro shi. Sannan ta sa maganin, ta sa farin ƙyalle ta kulle wajen. Ta ce, Haidar, yarinyar nan tana fama da ciwon sanyin ƙashi. Kanta kuma ya yi zafi sosai, alamun da abin da yake damunta. Sannan kuma idonta ya mutu, har abada ba za ta ƙara gani ba, sai dai kuma wani ikon Allah. Amma yarinyar nan ta dawo makamniya. Abuja. Yau ne ranar da Haidar tare da Khalid suka duro Najeriya. Alhaji Lamido da matarsa Hajiya Binazir suka je ɗauko su. Su Hajiya Binazir an ci gayu, ga tabarau a idanu. Ta yi kyau abinta. Kamar yarinya 'yar shekara 16, nan ko ta ajiye yara har guda huɗu. Haidar na hango mamarsa Binazir, da sauri ya zo ya rungume ta ya ce, "Wuuu mommy, kin yi kyau fa, na zaci Tima ce wallahi." Hajiya Binazir ta ɗan ja hancinsa ta ce, "Timar ce ai." Khalis ya ƙaraso wajen ya dalla ma Haidar harara ya ce, "Ai sai abin guri ni ma na rungume ta, ko taka ce kai kaɗai?" Haidar ya ce, "Ba za a matsa bakin." Hajiya Binazir ta yi dariya ta ce, "Kai, go gefe." Hajiya Binazir ta rungume Khalis. Alhaji Lamido da yana gefe yana murmushi. Suka je suka gaida Alhaji Lamido, daga nan suka yi gida. Sun shiga gida kowa ya musu sannu da zuwa, amma sun lura babu wanda yake cikin walwala. Sai bayan an ci an sha, sannan Dad ya kirawo meeting falon shi, kowa ya hallara. Bayan gaisuwa da Dad ya ƙara musu, ya ce, Khalis, Haidar, ku kaɗai ne kuka rage ba ku san komi ba. Ya ce, ku maza ne, kuma maza aka sani da lallashin mata. Kuma ku sani cewa komi da ya faru haka Allah ya tsaro. A yau ina sanar da ku cewa ƙanina Haidar tare da matar shi Jabo da 'yar shi ƙanwar Khalid Khalisat duka sun koma ga Ubangijinsu sakamakon gobarar da ya kama gidan. Khalid salati yake a ran shi, yanzu da gaske mom ɗin shi da daddyn shi da ƙanwar shi Khalisat duka sun rasu? No, gaskiya hala ba su ne ba, hala wasa ake masa. Haidar hawaye ne kawai bai yi ba. Yanzu da gaske har da little ɗin shi Khalisat, yarinyar da yake son ta tun tana ƙarama. Kukan zuci ya fara don bai da masoyiya da ta wuce Khalisat. Bai faɗa mata ba ne don yana son sai ya gama karatu. Khalis kasa daure ya yi ya fashe da kuka.
Tima kama ƙaramar yarinya ta rarrafo ta zo ta shige jikin shi, ita ma ta fashe da kuka. Kuka suke sosai, da kyar Dad ya lallashe su suka yi shiru. Shi dai Haidar ba bakin kuka, amma idanunsu sun yi ja alamun tashin hankali. Duk suna zaune a falon an yi zungum-zungum suka ji sallama. Dad ne ya iya buɗe baki ya ce, "Shigo." Abban Shushu ne ya shigo tare da Shushu, wanda ta rame sosai ta yi haske. Tima ce ta taryo ta tana, "Shushi, a jikin? Yaushe aka sallame ki?" Ta ce, "Yau da safe." Tima ta ja hannunta suka tafi ɗakinta. Falon ya rage su Dad sai yaransa maza da Kalis. Abban Shushi ya ƙara gyara zama ya kalli Kalis ya ce, "Kalis, kar ka ji koɗar a jikinka don babanka ɗan aljanna ne. Sun yi mutuwar shahada, muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu." Kowa na falon ya ce amin. Ɗauko takardar hannun shi ya miƙa wa Alhaji Lamido. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Mu je mu dawo gobe yayin da za mu ga baban Shushu me ya miƙa wa Alhaji Lamido kuma me ya zo masa da shi. Ku yi haƙuri da ni da yanayin voice ɗina a yanda yake zo muku. Insha Allah nan da ba wani ɗan lokaci ba kayan aikinmu zai ƙaraso. In Allah ya yarda za a gyara ɗaukan nan yayin da za ku ringa jin murya tana fitowa yanda ya kamata. Ku kasance da ni, ku yi subscribe, ku yi like, ku yi sharing. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na biyu.